Zagin mala'ika.
To.
Wannan duk mutumin da ya zama yana zagin mala'ika, to zai muna cika. Wa'alun nubuwati, kuka zagi annabi.
Subhanallah. Allah ya kiyaye mu.
Kuskure ne taɓa annabawa ko annabi ɗaya, zagi ne. Mutum ya zagi annabi, Allah ya kare, ko ya saki mummunar kalma ga annabi, kai ma ka ɗauko zagin kana yaɗawa mutane, ka zagi annabin kai ma. Hukuncin kuɗa ƙarya kake, munafiki ne kai.
Subhanallah.
Ai wanda ya wannan kasassaɓar, nuna baka ji ba.
Kar ka yaɗa.
Kar ka yaɗa. In ka yaɗa ka ɓata lamarin.
To.
Amma kai ma munafiki ne.
Kenan za a iya cewa su ne masu yaɗa alfasha?
Su ne mana.
To. Allah ya kiyaye mu.
Wani abu ya taɓa faruwa a wata saha, wani ya yi wasu abubuwa. Kaga mutane suna ta ɗaukowa, suna kun ji abin da wane ya faɗa, wane ya ce kaza, jama'a kuna sa karkarun mutane kawai kuna yaɗawa ana taɓa abubuwa. Bai kamata ba. Bai kamata ba.
Allah ya kiyaye mu.
Eh, a kan fannin mazala ba mu da sauƙi. Duk wanda ya taɓa ma'aiki, kai in za ka iya masa kum ɗaya, kai mai kum ɗaya. In ba za ka iya mai kum ɗayan ba, kai shiru, kar ma a ji maganarsa.
A gurinka.
Eh, ai bala'i ne.
Allah ya kiyaye Amin amin.
Allah ya kare. Eh, insha Allah. Daga cikin abin da yake mai
lalata aiki ya ruguza shi.
Akwai tagayyuru asma'il ilahil mudafati laha a'budun subhanahu min naqisatin. Wato canza sunan Allah wanda yake da almudafa da a'budu. Subhanahu min naqisatin, Allah ya buwaya da tawaya. Misali, ana cewa Abdulganiyu. Sunan mutum Abdulganiyu, Yahudawa ne galibi suke wannan. Sai ka ji ana Abdul Faqiru. Mana kai bawan mai mawadaci, sai wani ya ce ma bawan matalauci. Irin wannan ana caccanza sunan Allah, to wannan kuskure. Ko kuma ka ji mutum ana ce masa Abdul Samad. Kana ja Samadu, Samadu, na wulaƙanta, kuskure ne. Duk da ana cewa Allah, akwai dai maganganu da yawa a kai. Can ya ayyuhal azizu, ana mai alif da lam, ana gaya wa wani Allah ma gashi can a Qur'ani Allah ya faɗa ya ayyuhal azizu. To amma dai abin da ake nufi kawai dai duk wani suna wanda in ka faɗe shi akwai tawaya a cikin sunan, ka faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki, to wannan yakan jawo maka mummunar cikawa. Duk laifukan da kai suna nan a narke, ayyukan da kai na lada kuma ba a karɓa ba. Allah ya walau kana jahilan.
Subhanallah. Allah ya kiyaye. To.
Ko da ka ce kai jahili ne baka da ilimi, walau gaira qasidin, ko da zaka ce ni ba ina nufin tawaya ba ne ba, wasa kawai nake yi, nace Abdul Faqiru ba maimakon Abdul Ganiyu. Kamar yanzu a ce sunanka Abdul Razak, ko a ce Abdul Shakur. Duk irin wannan sai a canza ma shi a wulaƙanta wannan sunan. Wannan kuskure ne, ko da ka ce ba haka kake nufi ba, kana cikin wannan bala'in. Fa za mazhabul makatumi badrul hakikati, wannan shine mazhabin Shehu Tijjani.
Allah ya kiyaye mu.
Ba wato badrul hakikati, wata ɗan daren 11, 14 na hakika. Daga cikin abin da yake kawo me?
Lalacewar aiki da ruguza shi, malam.
Eh, wanda yana da kyau bayi mu kula mu daina su. Shine wa tabdilu ma qad kana fi dini wadihan. Abin da ya zama a bayyana a addini gashi haka yake a bayyana, kai kuma ka zo ka canza shi. Yakan jawo maka kai ayyukan da kai Allah ya lalata su, ko kuma me?
To.
Ko kuma kai mummunar cikawa.
Allah ya kiyaye mu.
Kamar na iz zakati. Kawai mutum ya ce ai ha, zakkan nan fa kai a daina zakka, ko ka kawo wani abu wanda duk mutumin da ya ce a daina zakka ko a daina sallah ko kaza ko kaza, duka yakan jawo a lalata aikinka kuma kai mummunar cikawa.
Allah ya kiyaye mu.
Auka talili, amin, auka talili battatin, ko kuma mutumin da ya zo yake cewa a mai da aure bayan saki uku, shi ma zai mummuna cikawa. Eh, li awwali zaujin, Cewa za ta koma ga mijinta na farko qabla ilaji nakin, kafin mijinta na biyu ya sadu da ita.
To malam, wannan ya haɗe da wadda zai ce zo na aure ki in sake ki ki koma? Ko yana da bambanci malam?
Idan kai ne yanzu misali wani ya saki mata, sai ka fahimci yana da bala'in santa, kuma ya sake ta saki uku. To in ka ga dama za ka iya taimakonsa. Kawai ka je ka auri matar sai ka sake ta don ta koma.
To. A sirri kenan.
A ina magana sirri, a bayyane.
To.
Za ka iya aurenta, amma yanzu ku ta rigima ka auren mai mata yana hararka. In ka sake ta, shikenan. In ya aure ta aure daidai da sharaɗi ba haɗa baki kuka da shi.
Eh, na fahimta.
Amma kuma kai ka aure ta da niyyar ka sake ta kuma wannan laifi ne. Haka mace za ta iya aure dan ta kaso auren ta koma wajen mijinta, duk wannan ba laifi ba ne. Kawai dai ta cuci wannan mijin, shi yasa ku maza sai ku riƙa taka tsantsan, ku gane ya soyayya take ta gaske da ta ƙarya.
Gaskiya ne wannan.
Amma in ya zama mijin ne ya ce mata ki aure ki fito, ko ta fito ba aure. To duk wanda ya halatta irin waɗannan kuma, haɗa baki miji da mata ko wanda wani a auri mace dan a sake ta ta koma, ba zai cika da imani ba.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu.
Wa min tasakhudun li ajli musibati. Daga cikin abin da ke kawo mutum ya mummuna cikawa, fushi a yayin da musiba ta faru. Kawai ya ta fushi yana jin haushin Ubangiji. Yana ni za a yi wa haka, komai ma ina yi. Wannan kuskure ne. To wani ana ba da labarin kissa, wai sallah ya daina, wa kaza kaza ya daina, menene ne, duk irin waɗannan abubuwa.
Saboda an taɓa shi.
Eh, an taɓa shi. To wannan kuskure ne babba. Sai ka ga yanzu gaba ɗaya ibadar taka an abin nan.
Allah ya kiyaye.
Eh, masha Allah. Daga cikin abubuwan da suke kawo a me?
Lalacewar aiki gaba ɗayansa ko?
Eh. Shine wato wa man yadda yi kashfan.
To.
Duk mutumin da ya yi da'awa ya ce ai shi waliyi ne. An yaye masa hijabi yana ganin wani abubuwa wanda ba kowa ne yake gani ba.
To.
Wa sirran ya yi da'awa ya ce ai shi ya samu wani sirri tsakaninsa da Allah. Ya jawo jama'a jikinsa. Wa mashi wilayatan, mutumin da ya ce shi waliyi ne a yanzu ya samu mukamin waliyantaka. Wa mashiyakatan, ko kuma mutum ya ce ai ni shehi ne a ɗariƙar Ƙadiriya, ni shehi ne a ɗariƙar Tijjaniya, ni shehi ne a ɗariƙar Izala, ni ko da yake bari mu cire Izalar, amma dai bar kai mun sa ma Izalar, ai Izalar ai muna magana gaba ɗaya ne.
Eh, addini ba?
Eh, ai Izala ko na kama Shamandiya ko kuma a wace abin nan kake ka ce kai a shehi ne, jama'a su zo kanka, kuma ƙarya ne. Kana duka zayyano wani abin ƙarya ne. Ya mutu ala su'i khatmatin, za ka mutu mummunar cikawa. Ko ka ga tsohuwa ko mace ta ce wai annabi ya zo wajenta, wannan ƙarairayi ne. Da dama ni kaina na taɓa zuwa wucewa na ga wata mace ta wuce da wayarta a hannu haka kamar wasa. Na'am na'am, alo ɗan Amina, ɗan Amina, wai tana waya da shugaba. Shugaba. Wallahi ita a wajenta to zan gaya musu. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullahi. Ka ga irin wannan abun wasanni ne ai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Magana ta gaskiya wasanni ne. Magana ta gaskiya. Wai ko a ce akwai sayyadoji da suke fitowa. Ba taɓa mutane muke yi. Ni ma nan da kai muka ga dama muka naɗa ƙafafu duk sai idan nan za mu koma.
Haka ne, haka ne.
Tsoron Allah kawai ke kama. Sai ka mace ta naɗe ƙafa ta ce ga wai annabi ya zo wajen ta, annabi yana zuwa, a yana zuwa eh, amma dai wanda annabi ya zo wajen sa ɓoyewa yake. Ba ki zo ki sa ta tururuwa gidanku ba kina ta abu, wannan kuskure ne. Duk irin waɗannan abubuwan shehunan
To malam, ya kuma abin da ake turowa a waya a ce idan baka tura wa mutum 10 ba za ka haɗu da masifa.
ƙarya suke da Allah, duk irin waɗannan abubuwan ne na sheɗantaka kawai. Na yi mafarki da annabi, in baka tura ba an kore ka daga wajen aiki, wane wane ya ki turawa bala'i ya same shi, turawa mutum 50. Da Allah wannan tun ba a haife mu ba ake yi. Wani limamin Makka ya yi mafarki da annabi ya ce kaza, wallahi duk mutumin da ya karya da annabi sai ya shiga wuta.
To. Allah ya kiyaye mu.
Wannan duk ku rabu da waɗannan sakarcin.
Sakarci ne, Allah ya kare mu ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye mu malam.
Eh, insha Allah.
Allah ya kiyaye mu.
Ina ga yau a nan za mu tsaya ko kuma mu ƙara wani abu ne.
To.
To ka kulli walidin daga cikin wanda yake mummunar cikawa a shine ka aqil walidin, mutumin da ya zama yana saɓa wa iyayensa.
To.
Duk mai saɓa wa iyaye, uba ya faɗa, ɗa ya faɗa, mace uba ya faɗa, ɗa ya faɗa, ba za me
Mutum ƙarshensa.
ƙarshen sa ba zai kyau ba.
Subhanallah.
Ka aqul walidin wa mu'zi khala'iki.
Malam, ko yana da kuɗi?
Ai shine ma kaga an zo an mai dukan tsiya an ƙwace kuɗin.
Subhanallah.
Ko yana da kuɗi.
Kuma ko matarsa ce ta sa shi.
Ko matarsa ce, ai bai kamata ma mata mai masu kuɗi da Allah ku gane mata ba masoyan ku ba ne ba. Duk mai kuɗi bai san soyayya ba, ta ƙarya ake maka.
To, saboda kuɗin.
Saboda kuɗin, wa yake son ka? Wallahi ba kai suke so ba. Kuɗi.
Subhanallah.
Almalu.
Walban.
Duk mai kuɗi bai san masoyansa na gaskiya ba.
Subhanallah.
Babu su ya san matarka da ƴaƴanka wallahi ba ƙaunar gaske ba.
To malam, mai mulki ma tsantsa haka?
Har mai mulki ayo shi mai shi da ma kuwa Ramadan kai daɗe sai ka tafi a zage ka. Mai mulki kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Su ma ba san masoya na gaskiya.
Subhanallah.
Duk mutumin da ya fito kowa zai ta lafiya lafiya. Ai ba zai gane ba. Duk makiya ne a kuta.
Inna lillahi.
Yanzu matarka kusan kullum in ka tara abin duniya tunaninta ta kaba.
Eh, haka ne.
Kullum magana ta ta kaba.
Subhanallah.
Ka mutu ta ba wani abu. Shi yasa Hafizu in nai mata da yawa in na tara abin duniya zan raba gida biyu.
To ka ba su?
Tun ina rai. Eh, zan ba kowa dama.
Oho to.
Duk ɗana albarkan manzon Allah zan masa gidansa tanƙameme.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Ni zan gina masa da fili da komai da shawa da swimming pool.
Allah ya amince malam.
Eh, in Allah ya yarda mata ko suna gidajen mazajen su zan musu gidansu nasu.
Allah ya amince.
Ni ma da gidana na hutawa, kowa da gida da mota da waye. Duk da yanzu ba ko kwandala amma dai akwai abin are.
Za a samu da izinin Allah. Allah ya amince malam.
Zami. Amma fa daga nan duk wata sauran dukiya ta da ta wanzu daga masallaci sai makaranta sai gidan marayu sai library ta karantun musulunci, haka zan ta mala.
To malam, bayani za ka yi musu dalla-dalla, wannan shine naku, wannan nawa ne?
Sosai kuwa, a rubuce ma ce ku zo in gaya muku harkan nan ni na fita na nema.
Oho. Eh.
Ba zai yiwu in kwanta mace ba na mutu, ni kuma Hafizu baya son ya mutu.
Eh. Allah. To.
So nake ko na mutu ina nan.
To ai malam ga ka a YouTube.
Shi ne mana to YouTube in na mutu.
Allah ya taimaki malam. Allah ya taimaki malam.
Amma duk wanda ya zo YouTube ya kalli abu na ya ƙare mun addu'a bayan na mutu.
Allah ya amince malam.
Na san za ku kalli wannan magana ta bayan na mutu.
Kenan wannan hanyar ita ma sadaqatul jariya.
Sadaqatul jariya ce, shi sa muke.
Allah ya amince mana malam. Allah ya amince mana.
Allahu akbar. Yanzu gashi ina raye amma wata ran na mutu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To ya ku ƴaƴana da kuke ji na, ku taimake ni abin da na ware. Na ce wannan nawa ne sadaka jariya, in ina kabari za su bi ni. To yanzu ina kabarin ku ban min waɗannan abubuwan, kar a samu ɗaya je fitina ya ce sai an saida an ba su gado.
Allah ya kiyaye mu malam.
Ni ban ce ai haka ba.
Allah ya kiyaye mu malam.
To shi yasa nake faɗa a matan ai ba so suke mazan su mutu su cinye kuɗin in kana da kuɗi. Saboda haka wallahi duk masu kuɗi muna kira, wallahi ka bindiga da kuɗinka ka ci daɗi. Shi yasa ni yanzu daɗin nake so in ci ɗan wuyan nan na waya kumari kafin in mutu.
Allah ya gara ma kai malam. To Allah dai ya amince. Eh, Allah ya amince.
Wallahi tallahi Allah ya gafarta.
Dan ni ina jin ba mamaki gaba ma in na yi kuɗin ka ɗauko wannan bidiyon.
Eh?
Ana ga yadda nake da ko malam.
Allah kai ma wai wuya kake sha kenan.
A'a to. Sai dai da ke ka faɗa kuma laifin mai yin wannan?
Eh, kamar ya laifin me?
To. Eh. To yana ta yaɗa ni misali, ai kaga yana nema na da wata fitina ko? In ya dage a haka ya kai ƙarshen sa ba zai kyau ai.
Eh, ba zai kyau wallahi.
To Allah ya kiyaye malam. Eh, Allah ya kiyaye mu.
Abin da ke kawo mummunan cikawa saɓawa iyaye.
Allah ya kiyaye mu.
Kuskure ne. Kar ka yadda matarka ta zuga ka ka saɓa iyayenka. Wannan bai kamata ba. Wa muzil khalaiki, duk mutumin da ya zama ɗabi'arsa sana'arsa cutar da mutane, cutar da halitta Allah, ba zai cika da imani ba. Duk ibadarsa sai ta lalace, zai mutu kafiri ne. Ba a buƙata.
Allah ya kiyaye mu.
Wa mudmin khamrin, duk mutumin da ya zama mai dama giya ko sai da giya ko shan giya ba zai yi mummuna, ba zai yi cikawa da imani ba, zai yi mummuna cikawa.
Allah ya kiyaye mu.
A wazina, subhanallahi, duk ma'abocin zina To ba zai yi cika da imani ba shi ma. Ba zai mummuna cika ba. Zinan nan kuma ga ta nan dai ana gani.
Ana yi ba.
Ana ta yi.
Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kare. Akwai zina ta ido, akwai ta taɓawa, akwai zina ta ɗanɗana ɗanɗane. To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye mu malam.
Eh, ai ƙoƙari a daina zinan nan. Da kai zina kwanda kai aure.
Allah ya kiyaye.
Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya taɓa gaya tara almajiransa ya gaya musu ya ce ban yadda ku yi zina ba. Sai dai ya ce musu aure halal ne, saki ma halal ne. Sai ya shu ya ce amma kar a yi zina. Duk wanda kaga ta ma a duniya ka aure ta.
Allahu akbar.
Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Duk wanda kaga ta ma ka aure ta. Allah, matan wace mace ce za ta ce, wace mace ce za ta ce ba za ta aure ba? Ko duk girmanta za ta auru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai kan kana yadda ka zabga hulan nan malam ta kyau. Kana jawa kai wangale mata murmushi.
Allah ya taimaki malam.
Eh, ka ce "I love you" wuce.
Amma duk da hakan dan nemi wani abu.
Eh, to fa har mata sai da kuɗi.
Allah ya taimaki malam.
Eh.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Ko kuɗi ko shura ko ilimi.
Allah ya ba mu malam.
Duk ɗayan ka samu shi kenan. In ya zama kana da ilimi, to ko ba kuɗin za ta yi auren ka.
Allah ya amince.
In ya zama kana da shura, a ce kana ana kowa ya san wane.
Ka ɗaukaka.
Ka ɗaukaka. To za ta yi auren ka. Ko kuma a ce da kuɗinka a hannu. Eh, sauraka ba wani mami yanzu ba wata macen da a duniya da ba zan aure ba wallahi, sai dai ban ga dama.
Gaskiya ne malam. Allah ya amince.
Ba na tsoro, ni zuciyata ta sarakai ce.
Eh, to yayi daidai malam.
Eh, zuciyata ta sarakai.
Haka ake so. Za mu biyo ku a baya.
Ban ga wani abu da zai firgita ni ba. Babu.
Za mu biyo ku a baya.
Ta wata rana mai martaba sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah ya masa rahama.
Amin.
Aka ce ana hira da shi, aka ce wai baka taɓa razana ba? Ya ce me ya razana? Wai baka taɓa karaya ba a mulkin ka? Ya ce me karaya?
Allahu akbar.
Wai shi bai ma santa ba. Ai da abin da zai faru kawai zai faru ne da kudurar Allah.
Allahu akbar.
Shi bai san wani abu wai gazawa kuma wallahi haka ne, shi bai sani ba. Wai me wani abu wanda za a ce ba zai yiwu ba a wajen sarki? Ya ce bai san shi ba. To haka muke a wajen Hafizu shi ma. Ba wani abu Ba wani abu ne da wajena da ba zai yiwu ba.
Allah ya amince mana. Allah ya ara mana dama.
Amin.
Malam.
Allah ya bamu, Allah ka bamu.
To Allah ya
An ara ma ya ƙwace wala.
To malam ai to.
A ba Allah ka bamu daman maki.
To Allah ya bamu, Allah ya bamu daman mai.
Alhamdulillah. In ka ga an are ai sai dai are har da rayuwar ta mu gaba.
To shikenan, Allah ya amince mana.
Eh, shine.
Allah ya ara mana, Allah ya bamu dama.
Zina tana kawo mummunan cikawa. Wannan mimati haka nan annamimanci.
To.
Mutum ya zama Annamimi.
Annamimi.
Duk mutumin da ya zama ya ɗauki magana wannan ya kai wannan, ya ɗau wannan ya kai wannan, a haɗa faɗa. To wannan annamimi ne. To duk mutumin da yake haka ba zai cika da imani.
Allah ya kiyaye mu.
Zai yi mummunan cikawa.
Allah ya kiyaye mu.
Sannan kuma dai ayyukansa za su yi lalace. Wasa bin Mustafa. Ko mu ce wasabin li'alil Mustafa. Zagin 'ya'yan gidan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da yake zagin 'ya'yan gidan manzan Allah, wato to zai yi mummunan cikawa shi ma. Ba zai cika da imani ba.
Allah ya kiyaye mu.
In dai zaka zagi 'ya'yan gidan manzan Allah, ba za ka cika da imani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, au sahabihi, ko kuma ya zama kana zagin sahabban manzan Allah. Ko yaya zaka ya kushi sahabi, waye kai zaka ce zaka ya kushi sahabin manzan Allah? Su da suka yada addini, suka yi kaza, suka yi kaza, to wannan kuskure ne babba, zaka yi mummunar cikawa. Awil auliya, ko kuma mutum ya zama yana zagin bayin Allah da ba su yi komai ba, kai ta zagin su, ka ɗauko kai ta abubuwa, wannan ana ji maka tsoron cikawa, kai mummunar cikawa.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu.
Mutlaqan duna taubatin, ya zama kuma ka mutu baka tuba ba. Amma idan ka tuba, to Allah zai iya yafe maka. Allah ya yafe mana baki da.
Amin amin malam.
Wannan shine iya abin da zamu iya faɗa a yau.
To ai malam, ai mun faɗa abubuwa da yawa ai.
Akan nasihohi Da mun riƙe za mu amfana.
Allah ya amfanar da mu malam.
Amin.
Allah ya amfanar da mu.
Amin. In kuma gobe ta zo insha Allah, za mu zo abubuwan da ake buƙata mutum ya gudanar. Abubuwan da kuma ɗan adam ya kamata ya yawan aikata su. Yanzu dai duk abin da muka faɗa nan, Avoid them all.
Eh, a guje su. To Allah ya amince.
Allah ya mana rahama.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, kun ji abubuwan da suke ruguza ayyuka gabaki ɗaya.
Na'am.
Waɗanda kuma suke jefa mutum ya tafi lahira ba shi da komai. Sai yana ganin yayi aikace aikace da yawa, idan ya je lahira aka zazzage sai a gama ciko ake bin sa.
Gaskiya.
Wato kenan kamar yadda malamai suke faɗa, mutum bayan ma an saka shi a wutar saboda cikon da ake masa sai ya ninka wasu shekaru a wuta bai fito ba. Idan ma zai fito ya shiga aljanna kenan.
Haka.
Muna fatan abin da malam ya faɗa za mu ji mu kiyaye, kuma mu yi kwaɗayin menene a gaba da za a bayyana waɗanda kuma za su ba mu nasarori da kuma shiga aljanna ta dindindin.
Saboda haka a madadin shehin malamin Malam Hafiz Muhammad Shuwaki Abdulfaqiya, Malam ai masu saurari sallama.
To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah malam, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara nisan kwana, ya kula. Sunana Muhammad ai Muhammad Asoke Lefe Abu Hanan nake cewa saduwar alkhairi.